Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa a cikin sabon wani darasin physics. A wannan darasi ɗin za mu magana ne akan quantity da kuma unit. Menene ake nufi da quantity, me ake nufi da unit? To, a cikin sauƙi a Hausa sai in ce idan aka ce quantity ana nufin adadi, idan aka ce unit kuma ana nufin ma'auni. Wani lokaci za ka ji an ce maka physical quantity, ma'ana adadi wanda ya zama na zahiri. To amma zai fi sauƙi idan muka ɗan bada misali. To amma kafin mu je ga wannan, shi wannan quantity da kuma unit ɗin nan sun kasu kashi biyu, ma'ana kowanne yana da kashi daban-daban. Misali, mun ɗauki quantity, muna da fundamental quantity, misali ko kuma ce quantities a nan, da kuma derived quantities. Mene fundamental quantity, mene kuma derived quantity? Za mu gani a cikin wannan darasi ɗin. Sannan akwai kuma a bayan mun samu wannan, muna da kuma unit. Shi ma unit yana da fundamental da kuma derived. Duka abubuwa ne masu sauƙi, kar masu rikita ku. Idan aka ce fundamental ana nufin na tushe, derived kuma ana nufin wanda aka samu. So inda mun san menene quantity, mun san menene unit, kawai sai mu ce to fundamental ana nufin yan ainihi, derived kuma waɗanda aka ƙirƙiro, misali kenan. Domin in matso maka da abin da ake nufi da quantity, kawai kamar zan ce maka 100. 100 wannan adadi ne. In na ce 25, ina nufin adadi ne. To amma 25 ɗin na me? Kuɗi ne? A'a. Gidaje ne? A'a. Ƙasashe ne? A'a. Misali nauyi ne? A'a. To irin waɗannan abubuwan duka suna adadi. Abun da zai gaya maka nauyi ne ko ba nauyi ba kuma, shi wannan kuma shine unit. Kamar misali in ce maka ₦100. Idan na ce ₦100, lallai ka san wannan kuɗi ne dalili da sa naira ɗin da na yi. Idan kuma na zo na ce maka kilogram 10, ka san ok, wannan goman nan lallai adadi ne, amma sa wani abun da ya kama da kilogram kuma ya sa abun ya zama adadin na nauyi. To don haka a wannan darasi ɗin kawai abun da za mu riƙa tattaunawa a kai kenan, mu kira wani adadi sai mu zo mu ce ai adadin kaza. To amma akwai ɗan wani bambanci kaɗan kamar da za mu zo mu gani a misalai. To idan muka zo muka ce a fundamental quantity, yanzu za mu ɗauki fundamental quantity tunda akwai fundamental akwai kuma derived. To yanzu za mu ɗauki wannan fundamental ɗin. Fundamental quantity da kuma unit za mu ɗauka yanzu. Suka ce su fundamental quantity ɗin, suka ce fundamental quantities are basic physical quantity that cannot be described in terms of other quantities. Abin da ake faɗa a nan shine shi wannan fundamental quantities ɗin wasu abu ne waɗanda, ko kuma ce quantities ne, ma'ana wasu adadi ne ko kuma wani abu ne da ake iya aunawa waɗanda ba sa amfani da wani domin yin bayani a kansu. Me ake nufi da hakan? Za mu je da mu gani a hankali. Sai aka ce there are seven fundamental quantities in International System Unit. International System Unit shi ma yana da matuƙar muhimmanci, amma kafin nan mu fahimci menene waɗannan. To idan aka ce physics ana nufin dai abun da ya zama nan zahiri, ma'ana irin abubuwan da za ka gani da idonka, abu ya motsa, ya yi tsalle, ya yi kaza da kaza da kaza, ya yi abubuwa dai kamar haka, mai nauyi, mara nauyi. Wa'innan abubuwa ne waɗanda physics ke magana a kai. Kamar a definition nashi aka ce deal with matter and energy transformation, why wa'innan abubuwan duka su ne physics. To dole kana buƙatan ka yi gwaji, ka gwada wannan, ka zo ka gwada wannan. To menene za ka gwada ɗin shine ake magana akan quantity. Idan ka gwada kuma, ya za ka faɗi adadin? Shine unit. Misali, idan muka ɗauki length, yana ɗaya daga cikin abun farko da 'yan physics ko kuma ce 'yan kimiyya suke gwadawa, ko kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan da ake kwatance da su. Misali, za ka gwada nisan abu, kamar misali za ka saka gwada ai misali daga wannan wuri zuwa wannan wuri, ka ɗauko abun gwaji ka gwada tsawon, sai ka zo ka samu ai kilomita 2 ne. Kilomita. Abun da ka gwadan za ka kira shi da suna ai na gwada nisa, shine ka gwada, ma'ana tsawon abu, tsawon daga wannan wuri zuwa wannan wuri. Za mu iya kiran shi a matsayin A da kuma B. Tsawon muka gwada muka samu kilomita 2. To wannan tsawo ɗin ko kuma nisa shine ake gaya mishi length. Shi kuma wannan kilomitan nan da ka zo ka faɗa ɗin, abun da ka yi awon da shi ne, ka auna da kilomita sai ka samu kilomita ɗin guda biyu. So don haka sai mu ce Mun gwada length, mun gwada length, mun kuma mun zo mun samu kilomita. To kaga kenan ina ce me bambanci tsakanin length da kuma kilomita? Kaga zaka ce min length ai shine abun da aka gwada, kilomita kuma adadin, ma'ana gwajin da ka yi. To idan muka dawo nan, aka ce length, sai aka ce ana gwajin shi a mita. Mitan nan kakan iya rubuta m kawai muka rubuta mita duka. So length ɗin nan shine quantity, mita kuma shine unit. Mu riƙe abun da kyau. Sai aka ce length ko kuma length measure in meter. Sai aka ce measure the distance between two point, yana gwada nisan tsakanin abu biyu ne, kamar da na mana misali da A da B ɗazun nan. So in muka duba, aka ce the meter is based on unit of length, ma'ana shi mita fa musamman abun gwajin tsawon abu ne. To sai abu na gaba shine mass, ma'ana nauyi. Shi kuma aka ce ana auna shi a kilogram, ko ka rubuta kg. Maimakon ka rubuta kilogram, kawai ka rubuta kg, k a matsayin kilo, g din kuma a matsayin gram. Sai aka ce measures the amount of matter in an object, ma'ana yana auna yawan abu ne a cikin wani abun da ka zo gwaji, ma'ana yana auna yawan abu. Misali, ka ɗauko buhu, sai ka sa shi a skeli. Idan a buhun kan babba ne zai gane, in ƙarami ne zai gane. Ma'ana yana gwada yawan abun da ke cikin abu, ko kuma abun da ke, ma'ana yawan abun da wani abu ya ƙunsa. Sai aka ce the kilogram is based on unit of mass, ma'ana shi kilogram fa yana aiki ne wurin gwada nauyin abu. Abun da ke kan layi na gaba shine time. Idan aka ce time, ana nufin lokaci. Sai aka ce time ana auna shi a seconds. So abun da ake faɗa a nan, time ɗin nan yana matsayin quantity, second kuma yana matsayin unit. So kagan ka fahimce ni, nace me lokaci, zaka ce lokaci ai quantity ne. In nace maka mene second ko kuma minute ko kuma hour, sai ka ce a'a, waɗannan kuma suna matsayin unit ne. Ma'ana idan na zo na ce maka kamar in ce 90 haka, sai na baka 90, sai na ce 90 seconds, haka gane ok, yadda aka samu 90 seconds nan, an gwada wani quantity ne mai suna time, sannan an samu adadin 90 kuma second. Second ɗin nan zai tsaya a matsayin unit. To wannan mun gane menene quantity yanzu a sauwaƙe, kuma mun gane unit. To menene fundamental quantity yanzu? Mun gane quantity, mun gane unit, menene kuma fundamental? Idan aka ce fundamental, su ana nufin irin abubuwa ne waɗanda suka dogara da kansu. Me misalin shine length. A nan yana matsayin length, ya dogara da kanshi, ba ka buƙatan wani abu domacin ka zo ka nuna menene length. Sannan mass, shi da kanshi kaɗai ne mass, baya buƙatan taimakon kowa. Haka time. Idan muka zo ta ɓangaren unit nasu ma, kamar nan mita ya dogara da kanshi, kawai an ce mita, ba a ce komai ba. Nan ma kilogram ba a ce komai ba, second ba a ce komai ba. To amma wai waɗannan menene ma'anan ma dogaro, wannan ya dogara da wani? Za mu zo mu sani ne a gaban nan idan muka zo kan wani abun da shi ba fundamental ba ne, ma'ana bai dogara da kanshi ba. Idan muka zo za ka gane ok, ashe ga yadda waɗanda suka dogara ɗin suke, ma'ana irin waɗanda suka dogara da wani. To misali na gaba na fundamental quantity inda macin ba su ƙare ba, fundamental quantity da unit nasu ba su ƙare ba, ko wasu kamar haka. Akwai electric current. Electric current wani quantity ne wanda ake measuring nashi da unit mai suna ampere, ko kuma ka bar shi a matsayin A. Aka ce measures the flow of electric charge. Ampere is based on unit of electric current. Shi wannan yana measuring misali flow of electric current, ma'ana tafiyan lantarki cikin waya. Sai misali na gaba akwai temperature. Shi kuma ma'auni ne na zafi ko sanyi. Idan aka ce temperature, ba ana nufin zafi ne kawai ba, a'a, ana nufin wani abu ne, ma'ana wani quantity ne. Dan kamar yadda na faɗa wa farko, kakan iya cewa physical quantity maimakon ka ce quantity kaɗai. Sai in ce to wani physical quantity ne da yakan in ya ƙaru ana zafi, in ya ragu ana sanyi. So ana measuring nashi ko kuma ana wannan gwaje-gwajen shi ɗin a cikin Kelvin, ma'ana Unit na temperature shine Kelvin, wasu kuma za ka ji an ce degree Celsius. Idan muka duba, ashe kaga da Kelvin ko kuma in ce degree Celsius akan iya auna temperature, sai dai ana aiki ne da Kelvin ɗin. Me yasa? Za mu zo mu ji bayani a gaba, inda kowanne yana da hanyoyi daban-daban na ma'ana yana da unit daban-daban. Ba za ka zo ka samu abu ɗaya kawai yana da unit ɗaya ne ba, kowanne ba. So aka ce shi wannan temperature shi measures the degree of hotness, ma'ana yana auna tsananin zafi. Idan aka ce degree a nan, sai mu ce tsananin zafi ko kuma tsananin sanyi, ma'ana ko tsananin zafi ko tsananin sanyi. Sai aka ce the Kelvin is based on unit of temperature. Shi wannan Kelvin shi kuma an yi shi ne musamman na gwada temperature. Sai aka ce amount of substance wani quantity ne shi kuma, amount of substance. Sai aka ce ana measuring nashi, ma'ana unit nashi shine mole. Sannan kakan iya rubuta shi a mol kawai haka. Sai aka ce shi kuma measures the quantity of substance. Shi kuma yana gwada ma'ana adadin wani abu ne, wani sinadari. Sai aka ce the mole is based on unit of amount of substance. Shi kuma wannan yana bin amount of substance ne. Sai abu na gaba shine luminous intensity. Shi kuma luminous intensity yana nuna ƙarfin haske. Misali, wannan hasken sosai, wannan hasken ba sosai ba, wannan dim ne, wannan ya fi wannan haske. So shine luminous intensity a matsayin physical quantity. Sannan candela ko kuma CD a matsayin unit. So kamar yadda muke gani, aka ce luminous. Idan aka ce luminous, ana nufin a haske, abu mai haske shine luminous. Intensity ana nufin tsanani, mana measure the intensity of light, ma'ana yana nuna tsagwaron hasken abu. Sai aka ce the candela is the base unit of luminous intensity. Da shi ake gwada luminous intensity. So in muka duba kowanne daga cikinsu, aka ce is base unit. Idan aka ce base unit, ana nufin unit ɗin da ake aiki da shi. Ma'ana duk wani unit da aka baka, ana so ka kawo shi a wannan unit ɗin. Wannan ma ka kawo shi a wannan. Kowanne ga unit nashi, kowanne ga unit nashi misali. So wannan ma kaga mole, shi base unit nashi shine wannan. So in aka ce base unit, ana nufin unit ɗin da ake yawan amfani da shi ko kuma aka fi amfani da shi. So za ka maida, misalin za a zo a baka wani unit ɗin ta wani unit, sai a ce to ka maida shi base unit. To wannan shine base unit ɗin. Kamar misali aka baka temperature in degree Celsius, sai a ce ka maida shi base temperature, ana nufin ka maida shi zuwa Kelvin temperature. To yanzu mun gane menene fundamental quantity da kuma fundamental unit. Abu na gaba da zamu koya shine derived. To idan aka ce derived quantity, su kuma ana nufin quantity ne da suka dogara da wasu, kamar da na faɗa a farko. Idan aka ce dogaro, ana nufin shi ba zai iya tsayawa kanshi ba, kamar yadda fundamental unit suka tsayawa kansu. Me misalin su ne? Akwai area a matsayin quantity, sannan kuma a ma'ana physical quantity, sannan square meter a matsayin unit nashi, ko ka rubuta shi a m raised power of 2 haka. So menene abu na musamman a nan shine aka ce derived quantity are those that are obtained from fundamental quantities. Ma'ana su waɗannan an samo su ne daga fundamental quantity. Aka ce they are expressed in terms of the fundamental unit. Ana magana su ne akan fundamental unit. So example, they are derived from quantities and their unit include, ma'ana example of derived quantity and their unit include, abin da ake faɗa a nan shine su waɗannan quantity ɗin quantity ne waɗanda an samo su ne ta hanyar ko a yi multiplying fundamental quantity da fundamental quantity, ko kuma a yi dividing fundamental quantity da zuwa wani fundamental quantity ɗin. Misali, in muka duba a nan muna da area. Idan kana so ka yi calculating area abu, misali, kaga za ka gwada wuri biyu, kamar yadda muka taɓa yi a wani darasi, muka ce in ka gwada nan, wanda zai tsaya wa nan kenan, kamar ka gwada nan duka biyu, sai kuma ka zo nan, ko kuma mu ce sai kuma a ce ga ɗayan gwajin a nan. So in kana so ka gano area, kawai abin da za ka shi ne za ka ce to number da aka bar a nan, misali a ce nan 4, nan kuma 3, kawai za ka ɗauki ka ce 4 ne times 3, kaga kana da 12. So a nan kaga kenan gwajin farko gwaji na straight, mun aiki da tape, sai mu ce wannan a matsayin, let's say, centimeter.
Ko kuma in muna so ma mu kira shi da mita, so 3 meter, kaga meter is fundamental. Sai muna da 4, shi ma mu ce meter, shi ma fundamental. So yanzu kaga kana da meter ne times meter, fundamental guda biyu ne kai multiplying a wurin nan. In suka zama haka kuma, kaga za su zama is equal to meter square. So a hakan nan kaga wannan ba za ka ce mishi fundamental ba, domin shi ɗin nan ya dogara da abu biyu ne, na ɗayan mita, na ɗayan ma mita. Mana duka abu ɗaya ne suka haɗu suka gina abu ɗaya. Mana abu guda biyu ne iri ɗaya suka haɗu suka gina abu ɗaya. So wannan ya zama derived. Wani lokacin za ka samu wani abu ne, kamar misali mita ne, sai aka ce divide by second, ko kuma mu ce wani abu length, mana tsawo, sai aka ce divide by misali time haka, sai zo su ba da wani abu wanda ake gaya mishi velocity, mu ce v. So wannan velocity din kaga zai zo ya tsaya a matsayin abu wanda aka har haɗe, kwana an ka yi haɗe haɗe ne aka samar da shi. To zai tsaya mana a matsayin derived, mana an samo shi ne. Amma kaga in aka ce length, baka buƙatan ka ce a'a, wani abu ne ka haɗa har ka samo length. In ka ce mass, baka buƙatan ka ce wani abu ne har kai ka samo mass. Shi yasa suka ake gaya musu su ba su dogara da kowa ba. Waɗanda suka dogara da wasu ɗin akwai irin su velocity, akwai irin su acceleration, akwai irin su force, akwai irin su misali density da sauran wasu abubuwan da suka yi kama da haka. To don haka kaga yanzu muna da area a matsayin abu ne wanda aka samo shi daga mita times mita. Sai aka ce measure the extent of surface, aka ce derived, an samo shi ne daga, mana from length, daga length wanda aka samo shi daga mita. Sai abu na gaba shine volume, cubic meter. Ana mana volume a matsayin quantity, sannan cubic meter a matsayin unit nashi, ko ka rubuta shi m raised to the power of 3. Ya aka ka samu m raised to the power of 3? Shi kuma yadda aka yi shi ne, an zo an ce ne a misali kana so gwada volume na abu. Kamar gwada volume na abu, za ka buƙaci abu wanda yake kamar cube haka. Misali idan haka a ce wannan shine a matsayin cube, sai aka ce kana so gwada volume na shi, dole farko za a gwada wurare uku masu muhimmanci. Za a gwada wannan wuri, a mana wannan da wannan wuri da kuma tsawon shi. So nan misali ka samu 3, nan ka samu 4, nan misali ka zo ka samu 5. So kaga kana da 3, dole za mu ce kamar 3 meter, nan 3 meter, 4 meter, 5 meter. Sai ka ce 3 meter times 4 meter times 5 meter, kaga za ka zo kare da 3 times 4, kaga kana da 12 times 5, kana da 64, oh sorry, 60. So in ka so ka haɗa kana da 60, me za ka kira shi? Kaga kana da dai nan mita ne times wani mitan ne times wani mitan ne, ka zo ka kare da me? Mita raised to power of 3, kamar yadda muka yi a darasin indices. To don haka kaga shi ma ya zama derived quantity ne. So a nan kaga muna da volume as cubic meter. Cube ne, ma'ana meter cube, amma ana ce mishi cubic meter. Sai aka ce measure the amount of space occupied. Sai aka ce derived from length. Shi ma daga length ne, duka length ne aka gwada. Ma'ana duka wuraren mun gwada length ne ta can, muka gwada length ne ta nan, muka gwada length ne ta nan, har muka samu shi. Sai kuma a misali na gaba shine speed, meter per second. Ya aka ka samu meter per second? Shine an zo an samu distance ne, ma'ana distance all over time haka, sai aka zo aka samu velocity ya zama is equal to speed. So wannan speed din kaga kenan yanzu ya dogara da abu guda biyu. Na farko distance. Distance ne, idan ban manta ba, ana measuring nashi, mana ana gwada shi ne da mita. Sannan aka ce over time, time kuma ana measuring nashi da second. So kaga muna da meter per second. So ga quantity da su guda biyu da suka haɗu suka bada velocity, speed, su ne na farko akwai distance da kuma time. Wannan distance da kuma time ɗin nan kaga suna matsayin quantities, fundamental quantities ne da suka zo suka haɗu. To a haka haɗuwansu ɗin sun zama derived. So wannan kuma unit ɗin nan, unit na fundamental quantities ɗin ne. Na farko akwai unit na distance ɗin a matsayin mita da kuma na duka, kaga unit ɗin su ma sun haɗu sun zama unit na velocity. Ma'ana zan ce ni velocity I is equal to, kawai sai in ce meter Per second, ko kuma in ce unit na velocity is meter per second. So ina sai kare haka, kaga na gane velocity nan derived ne, an samo shi ne daga distance ne over time, sannan unit na shi kuma dole ya zama derived a matsayin meter ne divide by second. So kaga inda muka samu derived kenan. So amma akwai bambanci tsakanin speed da velocity, kamar yadda zamu faɗa a gaba. To in mun samu wannan, kaga akalla dai mun zo mun samu mun gane menene bambancin tsakanin derived da kuma fundamental. Fundamental su ne waɗanda suka dogara da kansu, kamar ka gansu a nan, ba sa bukata a ce wani ne divide by wani sannan aka same su, ba sa bukatan komai, su da kansu suka tsaya wa kansu. Amma waɗannan su dole sai ka ce wani ne divide by wani, ko kuma wani ne times wani, ko kuma wani ɗin times kanshi da kanshi, kamar yadda aka yi wa wurin area, mita ne times mita, volume ma mita ne times mita times mita, amma har uku. To speed kuma an samu mita ne divide by second. Shi yasa ake faɗa definition na derived quantity a matsayin are those physical quantity, yes, derived quantity are those physical quantity obtained by simple combination of the fundamental quantities, that is multiplying ko kuma dividing the fundamental quantities. Kuma haka unit nasu ma zai zama are derived from the quantity, sai in ce from the unit ko kuma unit of the quantity that make up the derived quantity. So yanzu abin da zamu duba a gaba shine misalai na gaba kenan. Akwai acceleration. Acceleration aka ce is a quantity, amma ya ake measuring nashi? Ana measuring nashi a meter per second square. So what is the unit of acceleration? Is meter per second square. Ko ka rubuta shi a wannan gaba ɗaya, ko kuma kawai kai kanka zo ka ɗauki iya wannan ka rubuta. Wannan mun yi su a rubuce, wannan kuma mun yi su a ta amfani da initials ɗin waɗannan unit ɗin. So aka ce measures the rate of change of velocity with time. So ana measure nashi mana rate of change of velocity da kuma time, canjin velocity ne da kuma lokaci. Za mu zo mu yi bayanin shi a gaba. Sai aka ce derived from length, an samo shi ne daga length da kuma time. Length ɗin nan a mita ne, time kuma a second ne. So sai kuma force. Force shi kuma quantity ne wanda ake measuring nashi a newton. Newton. So ko kaka ce n kawai, ma'ana force is a quantity while newton or just n shine a matsayin unit nashi. So sai aka ce measure the interaction, ma'ana interaction that changes the motion of an object. So anything that can change the motion of an object is a force, or force is something that change the motion of an object. That is, aka ce derived from mass da length da kuma time. Ma'ana an samo shi ne daga mass. Mass ɗin aka ce ana measuring, ma'ana mass ana measuring da kilogram, sannan length kuma ana measuring da meter, sannan time kuma ana measuring me da second. So za ka iya ce mishi to newtons ɗin is equal to kilogram, then a dot ɗin yana nufin multiplying. So kilogram dot meter per second, that is over second. Wannan in zan rubuta shi kamar yadda mutane mu za su sauƙin gane, zan ce kilogram, sai in ce meter all over second raised power of 2. Shine a matsayin abun da yake nan kenan. Sai abu na gaba shine pressure, pressure ko kuma ce pressure. So ana measuring nashi. Shi pressure is a physical quantity, ma'ana matsi, yanayin matsi. So aka ce measured in pascal, ana iya measuring nashi a pascal, ko kuma pascal shine base unit nashi. Kada ku manta, duk abin da muke kawo muku nan yanzu a derived unit da kuma quantity muke, ko kuma ce quantity da kuma unit ne. Sai mu ce pascal ɗin na kakan iya rubuta P kawai maimakon rubuta pascal gaba ɗaya. Sai aka ce measures the force exerted per unit area, ma'ana is measured the force per unit area. Sai aka ce from force, an samo shi ne, ma'ana derived from force, an samo shi ne daga force wanda ake measuring da newton da kuma area wanda ake measuring a meter square. Sai aka ce za ka yi barin shi as, ma'ana pascal is equal to newton over meter square. So wannan is supposed to be meter square a nan. So pascal is equal to newton per meter square. Sai abu na gaba shine joule, ma'ana energy. So in aka ce energy is a physical quantity, while joules is the unit to measure the energy.
Ma'ana joules is the unit to measure energy. Maimakon ka ce joules, kana iya sa J kawai. Aka ce measures the capacity to do work. Ana nuna shi kuma ability to do work shine energy. So measure in joules. Then derive from, mana an samo shi ne daga Newton farko da kuma length, mana an samo shi ne daga force, which is measures in newtons. So force in newtons, then length in meter. That what is J as joules is equal to N, that is newtons, multiplied by mj. So abin da ake nufi a nan, J is equal to NM. Wannan J ɗin nan baya cikin lissafi. So J as joules ake ƙoƙarin faɗa. So abu na gaba da za mu gane yanzu, bayan mun gane fa ashe kowanne ga inda yake, ga yadda yake, sai kuma mu ɗan ƙara bayani akan saura kamar irin power. Idan aka ce power, shi kuma is the physical quantity, amma ana measuring nashi da watt, ma'ana misali watt, za ka ji ana cewa kilowatt, megawatt. So wannan shine power. So power is measured, ma'ana power is a physical quantity, while, and don't forget, shi derived ne. So derived quantity ne, unit na shine watt. Sannan za ka rubuta W kawai a matsayin kana nufin watt. So aka ce measures the rate of doing work, yana auna saurin yin abu ne. Aka ce derived from, an samo shi ne daga energy, energy wanda ake measuring a joules, wanda muka wuce yanzu nan kenan, and time, da kuma lokaci, in second, a cikin second, as W, mana shi wannan energy, sorry, shi wannan power, watt kenan, is equal to J per S, mana joules divided by second, mana energy divided by time kenan a taƙaice. W is equal to J per S, duka ɗaya ne. Sai abu na gaba shine electric charge, shine coulomb. Electric charge, mana electric charge wani quantity ne wanda ake measure nashi a coulomb, mana yanayin cajin lantarki. Ba za ka gane abu a farkon nan ba, sai mun shiga darasi ne musamman akan lantarki za mu zo mu fahimci haka. Sannan kakan iya measuring nashi a coulomb, ko kuma ka ce kawai C maimakon coulomb ɗin. Za ka ce measures the quantity of electricity, yana auna adadin lantarki. Derived, an samo shi ne shi from electric current, ma'ana electric current da muka yi a farko, ma'ana a pejin farko muka ce measures in ampere shi electric current ɗin, da kuma time, time ana measure nashi da second. To don haka kaga ashe za mu samu wannan, in ce electric charge ɗin nan a matsayin C is equal to A times S. So wannan shine a taƙaice kenan. Sai na gaba shi na 10 kuma, na gaba shine kuma na 10, ma'ana voltage. Voltage shine physical quantity, ana measure nashi da volt ko kuma mu ce V. Aka ce measures the electric potential difference. Ana measuring electric potential difference. Sai aka ce derived, an samo shi ne from power, ma'ana daga power and electric current. In ba manta, power a watt, electric current kuma a ampere. Sai aka ce as, ma'ana kamar kawai ka ce voltage is equal to power over current kenan. Ma'ana V is equal to P over A. Kamar kawai yanzu in ce V is equal to watt over A. Ma'ana watt ɗin nan mun sani abun unit ne na power, sannan A kuma unit ne na current, sannan V kuma unit ne na volt. So kaga kenan in zan yi making W subject of the formula, kaga ina da V A ko kuma in ce AV as W. So wannan shine daɗin change subject of the formula. So bayan mun karanta su a karance, mun gane kenan ashe derive da kuma fundamental suna da bambanci ta yadda wannan yana aiki ne mai zaman kanshi, ma'ana shi fundamental suna zaman kansu, ba sa buƙatan ai multiplying wani abu ko kuma ai dividing wani abu domacin ai bayanin su ko kuma domacin su kasance sun samu. So amma su kuma wannan derive ɗin nan kuma dole ya kai multiplying wannan ko kai dividing wannan sannan ka same su. Shi yasa Aka ce fundamental quantity sun dogara da kansu, derived quantity kuma sun dogara ne kan fundamental quantity ɗin. Kuma haka unit ma, unit na derived quantity an samo su ne daga unit ɗin abubuwan da suka haɗa har suka yi wannan derived quantity ɗin. Idan muka ɗauki velocity misali, aka ce length ne ya haɗu da kuma time, ma'ana divide by time, har suka yi wani abu mai suna speed, ko kuma ce velocity. Mu ɗauke shi a matsayin velocity, mu ɗauke shi v. To yanzu v ɗin nan dole za mu samo masa unit ne daga waɗannan abubuwan da suka haɗu suka gina shi. Mana za mu ɗauki unit na length, sai mu yi divide by unit na time, sai mu samarwa velocity unit na shi. Mana sai mu ce unit na length ai mun sani a matsayin meter, unit na time kuma a matsayin second, sai mu ce meter per second a matsayin unit na velocity. Kuma mun sani fa wannan mukan iya rubuta shi a haka, meter per second raised power of 2, a raised power of 1, in dai har ka yi ko kuma ka bibi darussan mu na indices. To ga dai yanzu fundamental quantity. Sai kuma abin da ya kamata mu sani a gaba shine SI unit, System International Unit. Yana da matuƙar muhimmanci mu san menene System International Unit. System International Unit, unit ne waɗanda duk inda ka je a duniya suna nan. Mana yanzu idan ka je misali China, kana so ka auna length, sai ka ce a baka tape mana mai gwajin mita mita. In aka baka, idan kai gwajin mitan da zaka samu daidai yake da ka gwada a inda kake a Najeriya misali, ko kuma a ce a'a, ka je America ka yi gwajin, duka mitan can da mitan nan ɗaya ne. Haka kilogram na can da nan ɗaya ne, time na nan da can ɗaya ne, haka kuma electric current da nan da can ɗaya ne. Komi da ka gwada duka za ka gwada su a ɗaya ne inda ka yi amfani da wannan unit ɗin da ake ga musu System International Unit. Menene ka System International Unit? Ma'ana system ne wanda duk duniya an yarje da su, suna aiki kuma ko a ina. Shi yasa aka ce musu System International Unit. Ba za ka zo ka ce an gwada maka mita 2 misali, 2 meters a nan, da ka dawo gida Najeriya sai ka je ka gwada, sai ka zo ka samu ai bai kai 2 meter ba, ko kuma ka samu ya fi 2 meter ba. Ba a haka, duk inda kake za ka amfani da shi. To haka yana taimaka wurin kasuwanci. Misali a kwatance, za ka ji an ce maka ai a China kilogram na gold ɗaya ya kai dubu kaza. Kaga in ka je ka sayo shi, in ka dawo nan watakila ka ci riba, watakila ko daga nan in ka ɗauka ka kai za ka ci riba. So kaga ya yarjewa ko kuma ya ba da damar yin kasuwanci tsakanin wurare daban-daban. Hakan ya zama a kimiyyance ma duk inda ka je za ka komai ɗaya ne. Misali aka ce a'a, ruwa ne mai zurfin mita 1000, ka san menene ake nufi. In aka ce a'a, mita 500, a kwatance, a tunani, a TV, a koma menene, za ka san, za ka kwatanta adadin zurfin kasancen ka san menene mita, kuma da irin shi ne aka gwada a can. Ba irin mu nan kamar a ce kwano ɗayan hatsi ko kwano ɗayan shinkafa wani abu. Misali in ka je can kwanon su daban, nan kwanon su daban, ko kuma a ce buhun shinkafa. Yanzu in ka ce mutum buhun shinkafa sai ya rasa gane wani irin buhu ne. A'a, buhu ƙaramin buhu mai ɗaukan kwano kaza, a'a. To duka so sun cire wannan abu ta hanyar introducing a wannan System International Unit. Kamar yanzu aka ce maka litan mai dubu kaza ko kuma ɗari kaza. Kaga baka da buƙatan ka yi tunanin a wai ya ne litan su yake. A'a, kaga lita duka ɗaya ne inda aka ce lita. So wannan ya shiga tsarin System International Unit. So tunda mun gane wannan abun yanzu, domacin mu riƙe wannan abun da kyau, don ya zama dole a cikin physics gaba ɗaya har mu gama za mu ta yin mita kaza kaza da kaza da kaza da kaza, dole sai ka riƙe wa'innan. Dalilin haka ne yasa na samu nasu a cikin table kamar yadda muke gani a nan. So waɗannan su ne fundamental quantity. A ta gefen ne muka duba, a kaga ga gidan quantity a nan muna da na farko ga length, ga mass, ga time, ga electric current da sauransu. Sannan misali idan ka zo ka ɗauki kamar length a nan, ga symbol na shi wannan shine symbol na length. Maimakon ka sa length kawai sai mu sa L, unit na shi kuma shine meter. So wannan meter, maimakon mu ta rubuta mita a wurin rubutunmu, misali zan ce 2 meter, 3 meter, maimakon ta rubuta meter sai in sa abbreviation shine M kaɗai kamar yadda muke gani a nan. So haka kuma ga na mass, mass ko ka ce M, ga kilogram a matsayin unit, ga kuma abbreviation na wannan unit ɗin. Sannan kuma ga time, ga kuma abbreviation nashi. Ya zama dole ka haddace wannan, dole ne.
Baka saka ka wa wannan ba. Ya ga ce temperature, ka san menene unit, menene kelvin, menene kaza, komai ka gane. A in na rubuta K, ai ina nufin temperature ne, ma'ana ina nufin unit ne na temperature da sauransu. So ga wasu kuma a nan, waɗannan kuma na derived quantity ne. Derived quantity, muka duba a nan, a farko muna da area, ma'ana ƙarƙashin quantity nan muna da area. Idan muka ɗauki area, muna da symbol nashi a matsayin A. Sannan muka dubi derivation ko kuma yadda aka samo shi, muna da length ne times length. Shine muka ɗauki abbreviation na misali length ɗin, sai mu ɗauki L, sai muka ce times L. So mun samu L times L, kaga wannan ya zama length times length kenan. To length kuma in muka bi ta mita, ma'ana in muka bi ta unit na length ɗin, muna da mita ne times meter. So in muka samu meter times meter, za mu zo mu samu meter square a matsayin yadda ya kamata a ce, ma'ana yadda zai zama kenan. Ko kuma maimakon cewa meter square, to yanzu mu nemi unit, symbol na unit ɗin, mu ce kawai m raised to the power of 2. Ma'ana in muka ce m raised to the power of 2, kaga kenan ya zama mana kawai sauƙi, za mu gane me ya kamata mu yi, ko kuma ba sai mun ta shan wani wahala ba. So wannan kenan. Sannan kuma idan muka duba da kyau, akwai volume. Shi ma in muka ga yadda aka yi, kawai an zo an ce V a matsayin symbol. Maimakon ka ce volume, kawai sai ka rubuta V. Sannan za ka yi cewa length ne times length ne times length ne a matsayin kana faɗan yadda aka yi ka samo shi, ma'ana derivation ɗin, yadda aka yi ka nemo shi. So length times length ma muka iya cewa L ne times L times L kawai a matsayin maimakon cewa length ɗin. Sannan wannan quantity da suka haɗa abun kenan. Sannan unit nashi kuma, ta ɓangaren unit, in muka duba, unit ne na length ɗin nan da unit ne na length da unit ne na length ɗin nan. To sai mu ɗauke su a matsayin m m m. Kaga m ne times m times m a matsayin unit ne, tunda length ne da length ne. Unit ɗin kuma ai unit na length ne times unit na length, shine m m times, ma'ana m times m times m zai ba mu cubic meter. Sai muka duba, sannan zai zo ya zama mana a nan muna da meter cube a matsayin me? A matsayin maimakon m times m ɗin, kawai sai mu ce meter cube, ma'ana shine cubic meter nan. Cubic meter nan a baki ne, in za ka rubuta kuma za ka rubuta shi ne a haka. So in na ce maka cubic meter, ko za ka ce mini m raised to power of 3 shine cubic meter. To sai abu na gaba kuma shine a kasancen wannan abun duka mun je mun gansu a baya, kawai wannan ina nuna maka ne da zaka je ka karanta abun. So za mu dubi na speed a nan. In muka dubi speed, ga distance over time. Distance ɗin nan is measured in L all over T a matsayin time. So muna da distance all over L ɗin nan, ko ka ce ma S all over T, which is equal to meter ne over second in mun bi ta unit nasu. So meter per second za ka ce, ga kuma yadda za ka rubuta shi misali. Sai kuma ga displacement a matsayin velocity. So in velocity kake magana, kaka za ka ce displacement ne all over time. Speed da velocity duka ɗaya ne, bambancin kawai displacement yana wurin velocity, distance kuma yana wurin speed. So mai bambancin distance da displacement zan nuna mana dan minti ɗaya mai zuwa. Sai kuma a nan muna da, kaga shi ma length ne all over time, nan kuma length over time, kaga is equal to meter per second, ko kuma ka ce meter per second haka a rubuce. To gashi nan, wannan ya zama dole dole ka haddace su, ma'ana ka san menene wannan abun ya zama dole. Domin samu mu ce acceleration, mene formula acceleration? Kawai za ka ɗauka min wannan. Menene formula velocity? Kawai za ka ɗauka min wannan ko wannan, da irin abubuwan da suka yi kama da haka. Sannan ga wasu a gaba kamar haka. Wannan ga na force, mass ne times acceleration, ko kuma ka ce ma idan ka cire multiplication tsakanin sign tsakanin su, kaga kawai m ne times a, amma ya zama ma. So haka kaga misali, ga kuma yadda ya kamata ya zama. Idan muka duba a nan, za mu zo mu ga m times wannan abu. Wannan abun shine na acceleration. Ma'ana idan muka koma baya, kaga acceleration aka ce v ne over t. So shi v din da kanshi, ma'ana velocity, shi meter per second ne idan mun manta ba yadda muka samo shi. Ok, da muka samo shi a nan. So tunda shi meter per second ne, kuma aka ce velocity ne a sama, shi meter per second ne, sannan aka ce divide by time. So yanzu mu ɗauka mishi nashi tukuna, meter per second haka, sai mu ce divide by time, shine wannan second ɗin.
So kaga meter per second divided by second har yanzu zai zama meter per second square. Shi yasa ya zo ya zama mana abu kamar haka, kamar yadda muke gani, ya zo ya zama mana meter per second square, domin cin second ɗin guda biyu ne a ƙasa ɗin, shi yasa ya zama meter per second square. So wannan na acceleration kenan. To kaga yadda abun yake, kawai zaka je ka riƙe su kuma ka gane wani unit ne aka yi da wani unit ne ya zo ya bada wancan abu da sauransu. To in muka zo nan ƙarshe, kaga muna da force, ga force za ka rubuta F, ma'ana yanzu ina rubuta maka F, kawai ina nufin force ne. Shi wannan force ɗin samo shi daga mass ne times acceleration. So ga mass namu, ga acceleration. So shi mass namu ga unit nashi a nan m ne, ko kuma mu ce misali in muka sa shi a haka, sai mu ce m ɗin, ko kuma mu ce nan kilogram ne, misali kilogram ne times, sai mu ce meter per second all over second. Ƙarshe kawai duka aka haɗa su aka ce mu kira shi da newton kawai. So kaga na an hutar da kai, kawai zaka ce newton maimakon ka ce kilogram meter per second, kawai zaka sa newton, ko ka rubuta haka ko kuma ka yi abbreviation haka. So ga nan force, ma'ana force over area. Mun sani force ɗin yana matsayin newton ne, area kuma meter per second square. Sai muka yi divide by meter per second square, newton divided by meter per second square, duka ka haɗa ka kira su da pascal, ko kuma ka ce PA maimakon rubuta pascal ɗin gaba ɗaya. So in ka bi su wannan gaba ɗaya, za ka bi kuma za ka gano a wannan unit, wannan kaza, wannan kaza da kaza da kaza, kowanne za ka gano yadda aka ka samo shi, kuma za ka ya zama dole ka riƙe unit nashi. Bari mana na ƙarshe shine wannan electric charge shine I times T. I mun sani a ampere ne, domin shi fundamental ne, sannan T kuma is time, shine S. So zai zama mana AS ko kuma ka ce AH. H ɗin nan misali an yi gwajin a awa ne, shi yasa ka ji ana tambayin batirin ka AH nawa ne. So ga yadda aka samo shi, ma'ana ampere second, wannan kuma ampere a hour a nan. So ko kuma ka haɗawa kawai ka ce coulomb, ko kuma ka kira shi da C, ma'ana coulomb ɗin za ka rubuta C. So in ka haddace wannan, za ka samu sauƙi a cikin karatun da zamu na physics gaba ɗaya mai zuwa. To amma in ka je karatu, za ka gyara nan ya zama kilogram ne, ba m ɗin kawai ba. Wannan mun rubuta m ɗin ne kawai direct, amma kilogram ya kamata ka sa a nan. So in ka haddace wannan, za ka rubuta, ko kuma ce wannan table ɗin, ka tabbata za ka iya rubuta shi da kanka. To in ka rubuta, sai ka ɗau hoton shi ka tura mana. Kuma muna so in har ka gama darasin nan baka gane ba, ka ƙara maimaitawa. Muna so ka kai matakin da idan aka ce maka misali force, kawai za ka ce, "Okay, force is equal to ma," kuma unit nashi shine newton. In aka ce maka menene A, za ka ce, "Okay, A is equal to V over U all over T," kuma unit ɗin shine meter per second square. Idan tambaye ka menene pressure, za ka ce, "Okay, pressure I is equal to force ne over area," unit nashi kuma zai zama maka pascal, ko kuma ka ce PA. Idan tambaye ka menene kamar misali energy, ma'ana work, work da energy duka abu ɗaya ne. So idan tambaye ka menene energy, sai na ce E, za ka ce, "Okay, EI is equal to force ne times distance," ko kuma ce F ne times D, wani lokaci su ce F ne times S, duka abu ɗaya ne. So ka zo nan kuma ka cewa FD ne, sorry, force ana rubuta shi a babban baki ne, FD ne, ko kuma ka zo ka ce I is equal to FS ne. So duk wanda kai dai duka ɗaya ne. Menene unit ɗin? Zaka ce unit ɗin ai joules ne, ko kuma so ka sa J. Shine abun da muke so ka riƙe a kanka in ka gama wannan darasi ɗin, ka gwada kanka da kyau. Fata mun gane ko mun fahimci abubuwan da ya kamata mu riƙe a cikin waɗannan darussa da muka yi na quantity and unit, ko kuma ce wannan darasi na quantity and unit. Idan har ka fahimta ɗin kuma ka samu wannan darasi a matsayin darasi mai amfani a gare ka, ba abun da muka fi buƙata daga gare ka da ya wuce ka yi mana liking, ka yi mana commenting, ka yi sharing, sannan wa uba ka yi subscribing inda ba ka yi ba. Hakan ba ƙaramin taimaka zai ba wurin growing wannan channel na Manik Science School, ta yadda kowa zai samu kuma zai ga darussa a cikin kyauta. Mun gode sosai.
Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wasu darussan physics na gaba.